أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu yi magana ne wato game da wannan ƙoƙarin yunƙurin shiryawa da ƙasar Nijar take yi da ƙasar Najeriya, wanda wasu suke ganin hakan abu ne wanda ya dace. Dama bai kamata a ce tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya ana samun irin wannan tangarɗa ba. Sai dai kuma ta wani ɓarayin idan aka waiga aka duba, za a ga cewa ai samun matsalan ba wai wani abu ba ne. Duk da dama shi rayuwa ko tsakanin mutum da mutum ma akan samu irin wannan matsalan, balantana tsakanin ƙasa da ƙasa. To samun matsala haka normal ne, amma sai kuma ake ganin cewa yanda ƙasar Nijar take da ƙasar Najeriya akwai wani alaƙa mai ƙarfi, mai tsauri, wanda bai kamata a ce ana yawan jin kan ƙasashen guda biyu haka da wuri ba. Wanda kuma wasu suna ɗaya daga cikin wasu manya-manyan 'yan ƙasar Nijar da manya-manyan 'yan ƙasar Najeriya wanda suka yi ruwa suka yi tsaki akan tabbas ya kamata a ce ƙasar Nijar da Najeriya su koma su ci gaba da yin mu'amalolinsu kamar yadda suke yi da, duba da irin nasarar da za a ci mawa. Idan kuma aka ce ba a mu'amalan, to tabbas fa wannan nasara ba za a same ta ba. To ganin cewa ana so a cimma wannan nasaran, a ƙara haɗa hannu da hannu a kai magaci a waɗannan ƙasashe guda biyu. Na san mai sauraro ya san cewa waɗannan ƙasashe guda biyu, wato Nijar da ita Najeriya, ƙasashe ne wanda a Afirka ma ana taƙama da su. Saboda Allah ya musu tattalin arziki wato na ƙasa wanda ake kira da su natural resources kenan, wanda a ƙasa suke haƙansu ake yi. Kamar irin su fetur, su zinare, aluminium, ga dai su nan, ga su nan dai kala kala, da irin su kwanuka, abubuwa da ake sarrafawa a haɗa moto, a haɗa waye, ƙarafuna dai, wanda idan aka haƙa a ƙasa akan iya samu sai a je a sarrafa su. To kun ga wannan babban nasara ce. Ya kamata a ce waɗannan ƙasashe guda biyu su ƙara dagewa, su haɗa hannu, wato su haɗa ƙarfi da ƙarfi don su taimaki waɗannan ƙasashe nasu guda biyun. Ya zamanta a ce waɗannan matasa da muke da su an yi ƙoƙari an bunƙasa su, an ƙirƙira musu abubuwa da dama wanda zai zamanta ba sai sun fita sun tafi wasu garuruwa ba. A'a, idan ma ka zauna a gidanka kaɗai ya ishe ka, za ka nemi arzikinka kuma ka samu rufin asiri a ƙasanka. Kun ga wannan abu ne mai amfani, mai matuƙar fa'ida, wanda zai ƙara ma ƙasashen wani martaba da kima ga sauran maƙwabtan ƙasashenmu. Wanda za ka ga yanzu ga ƙasan Algeria nan, ƙasa ce Afirka ce, kusa kusa take da mu, amma ta fi mu development, ta fi mu ci gaba. Duba da yanayin yadda suka jajirce, suka sassauta abubuwa, suka sassarrafa abubuwa a ƙasashensu, wanda irin su basa irin wannan wahalan mu da muke ciki yanzu. To muna fatan Allah ya iya mana ya kuma ƙara musu tausayin mu